Jama'a, wa'annan su ne dakarun da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka aiki. Daman sun daɗe suna yi wa ƙasa hidima, kuma cikin ikon Allah aka ga cancantar su da dacewarsu, aka kai su matakin ko ta kwana. Idan na ce matakin ko ta kwana, ina nufin matakin da kawai duk abin da kuka zartar shi za a yi. Babu wani soke burutsu, babu wani muna jiran wane, babu wani muna jiran wannan. Wato Sayyid Mustapha, wannan shi ne karo na farko da ya nuna duniya cewa
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A Gabas ta Tsakiya ta ɗauki zafi, Iran ta ɗauko wani sabon salo. Muna tare da wato zafafan update daga Ali Suwaga. Da farko za ku ga kamar yadda muka fara sa muku, Iran ta ƙara ma wasu daga cikin jigajigan sojojinta wato matsayi da kuma ba su ƙarin dama a kan wannan fafatawa da ake yi da Amerika. Idan ba ku manta ba, tun bayan shahadan wato Sayyid Ali Khamenei, bayan ɗansa ya gaje shi, so da yawa za ku ga har yanzu ba a ganin shi a bayyane sosai ko kuma yana gabatar da wasu activities, wanda yana daga cikin dalilai da hakan take faruwa kasancewan yanayin da ake ciki na yaƙi da kuma wani salo da Amerika ta ɗauko da Isra'ila na kashe musu shugabanni. To amma sai dai yanzu fa salon ya canza, kuma wasan yanzu za a fara ta. Wannan shine a karo na farko da aka ga Sayyid na yanzu wanda wato yake kan kujeran ya fara gabatar da wasu muhimman abubuwa wanda suka firgita Amerika da Isra'ila. Domin ji da ganin me yake faruwa, wani irin sabon tanadi da shiri suka zo da shi, ku biyo mu cikin bidiyon domin ji da gani tare da wasu zafafan rahotanni kuma da muke ɗauke da su duka daga Ali Suwagan. Sannan da ƙarshe mu leƙa yankin AES, wato Nijar, Mali, Burkina Faso, har ma mu leƙo gida Najeriya mu ga wainar da ake toya. Muna muku fatan alkhairi kuma da sharing, mu je zuwa.
A Sayyid Mustapha, wannan shi ne karo na farko da ya nuna duniya cewa za fito aiki, sannan kuma za a yi aiki ne gaba gadi. Za a yi aiki ne gaba gadi wanda babu abin da zai tayar da shi, kuma yanzu ne fara aiki tun lokacin da aka rantsar da shi. Akwai wanda suka ce ma ɓuya yake, akwai wanda suka ce ma a ramin ƙasa yake. To gashi na ofisin shi daidai lokacin da ya rantsar da dakarunsa da shugabanninsa wanda zai yi aiki tare da su, wanda aka ɗauki shaidar rantsuwa da kuma tiken na aiki suka fara aiki. Kuma cikin ikon Allah, daga fara aikin su shekaran jiya zuwa yau ɗin nan, komai ya fara canjawa. Wallahi wallahi, yaƙin Middle East, yaƙin nan zai canja ba irin jiya ba. Yanzu ne za ku ga aiki da cikawa. Saboda ba saboda mi? Saboda an zaɓi masu zuciyar, an zaɓi waɗanda su ba su san tausayi ba, ba su san jin kai ba, ba su san a tsaya a saurara ba. In dai akan makiya ne, in dai akan makiya ne, ba su sani ba. Idan ana so a ga adalcin su, a ga aikin su, a ga tausayin su, to kar dai azzalumai su yi zalunci. Kuma gashi sun fara aiki. Daga fara aikin nan nasu yanzu duniya gabaki ɗaya ta rikice. Daga zaman su yanzu zuwa wannan zaman, yanzu haka magana nake muku, gabaki ɗaya Europe, gabaki ɗaya Turai neman maslaha suke da Jamhuriyar Musulunci, saboda sun tabbatar da cewa an ba jajirtattu aiki, ba wanda za su yi wasa ba. Muna gaya muku cewa su Abbas Araghchi, su shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci Mas'ud, duk dai wanda kuka sani ɓangaren siyasa fa, nan gaba za a neme su a rasa ne. Nan gaba za su zama 'yan kallo ne, kuma daman 'yan kallon ne kawai an bar su ne saboda mi? Saboda dai duniya kar ta ce ba a yi da su, ko kuma duniya ta ce ana a Jamhuriyar Musulunci tana mulkin gurguzu ne. Daman can ga waɗanda suke zartarwa, ga waɗanda suke sawa. A da kafin a kashe mahaifin wannan, kafin a shahadantar da mahaifin wannan, shi mutum ne mai tausayi, shi mutum ne mai cewa a yi haƙuri, shi mutum ne mai cewa a jira za su gane. To fa yanzu ɗin makafi aka ba. Kawai yanda kuka fito haka za mu fito, yanda kuke haka muke, yanda kuka zo da zafin ku haka muka zo da zafin mu. Kai za ma mu yi ko da ma ku ba ku yi ba. To yanzu ga baki ɗaya duniya ta shiga hankalinta, duniya ta shiga hankalinta. Makiya yanzu neman sulhu suke yi, makiya neman yanda za a yi sasanci suke yi. Sun tabbatar mi? Sun tabbatar da cewa fa to giwa ta tashi.
Na rantse da girman Allah, kuma ta tashi ba mai kwantar da ita sai abu da ta ga dama. Ku kuna ganin wa'annan, kun tabbatar da cewa wa'annan jajirtattu ne wa'anda babu san za a yi aiki, babu sani ba sabo, babu sani babu sabo. Kun tabbatar da cewa ba wa'anda za su yi wasa al'amarin su ba ne, ba wa'anda za su ɗauki ƙaramin maki a matsayin maki ƙarami ba ne sai ya tasa. A'a, wa'anda idan suka tabbatar da cewa kai maki ne, ko mun kankantar ka, to za a takushe ka ne, a tafi da kai, a murkiɗe ka gaba ɗaya, ba magana ka ake ba. Wallahi yankin Middle East ta riga ta canja. Saboda bi? Saboda world power duniya ta fara aiki. Ai yanzu ba American ce world power duniya ba, yanzu ba wai su zamani su Faransa ba ne, su waye, su ne masu juya duniya. Ga masu juya duniyan nan, ga su nan kuma sun fara aiki, kuma dole a zo mai ayi baya, kuma dole a saurare su. Yanzu an daina duk wata media, yanzu ta dawo Iran. Duk wani jaridu da za su ce mun ce kaza, mun ce kaza, duk nasu ƙarya ne. Ga masu gaskiyan, wayannan su ne masu yi a aikace, ba masu yi a baki ba, kuma ba masu farfaganda ƙarya ba, kuma wanda suka roƙa Allah ya tsaya musu, kuma suke juya duniyar yadda suke so. Na rantse da Allah, duniya za ta canja, duniya za ta canja. Idan ana so duniya ta zauna lafiya, to abu muradan su. Idan kuma aka ce akasin haka fa, to komai zai iya kasancewa. Ubangiji Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya tsare ku, Ubangiji Allah ya sa kai, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ai ta haɗawa da su, ai ta mutsake su, wanda ga sanan sun ja baki sun yi shiru, sun zama abin kallo. Allah ya sa. To alhamdulillah jama'a, a ƙoƙarin da ƙasar mamaya da kuma ƙasar America da ƙoƙarin jan ƙasar Siriya a gaba wajen afkawa dakarun musulunci na Lebanon, to fa jamhuriyar musulunci ta tura sakonta ga Turkiya. Jamhuriyar musulunci ta tura saƙon nan ne ga Turkiya domin a isarwa ƙasar Siriya a cewa akan cewa duk lokacin da ƙasar Siriya ta yi yunƙuri, ko kuma ce dakarun Siriya suka yi, ko kuma shugaban ƙasar Siriya ya yi yunƙurin afkawa dakarun musulunci na Lebanon, to a tabbatar da cewa fa hare-haren da za a kai wa Siriya sai ya fi kowace ƙasa a Middle East. Hare-haren da aka kai Kuwait, da aka kai Qatar, da aka kai dukkan ƙasashen Larabawan nan, to ƙasar Siriya sai ta ɗauki kaso 10 a cikin kaso ɗayan da aka kai a baya-baya. Wato jamhuriyar musulunci ta tura wannan saƙon ne amma ƙasar Turkiya cewa akan ta isar da sako zuwa shugaban ƙasar Siriya akan cewa idan ya sake ya haɗaka ko kuma yi yunƙurin kutsawa Labanan da yunƙurin tinkaran dakarun musulunci, wato dakarun mai nasarar Labanan, to a tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci za ta kai hare-hare gurare sama da 100. A ina? A ƙasar Siriya, sama da 100 wuraren sojoji. Sannan kuma a cikin hare-haren, jamhuriyar musulunci ta tabbatar wa Turkiya cewa za ta kai hare-hare har fadar shugaban ƙasa, har fadar shugaban ƙasa, idan Siriya ta kuskura ko kuma ta yi yunkurin kai wannan kai haɗakan nan da ƙoƙarin kutsawa kudancin Lebanon, ko kuma ce da ƙoƙarin kutsawa su farmaki dakarun mai nasarar Lebanon, to a tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci za ta yi amfani da jirage marasa matuƙa da kuma missile. Kai, jamhuriyar musulunci har cewa ta yi za ta yi amfani da jiragenta na yaƙi wajen ragargazar Siriya yadda take so, inda ta ce za ta haru gurare muhimmai sama da 100. Kun san ko idan aka haru gurare sama da 100, za a ce babu ƙasar Siriya kenan, an riga an shafe ta. Jamhuriyar musulunci ta ce a hare-haren da za ta kai fa, za ta kai hare-hare har fadar gidan shugaban ƙasa, har fadar gidan shugaban ƙasa. Jamhuriyar musulunci ta ce za ta kai wannan hare-haren idan ta sake ta kuskura ƙasar America ko kuma ƙasar mamaya ta tilasta ta, ko kuma ta tilasta ta shiga cikin Lebanon da ƙoƙarin yakar mu dakarun mai nasara. To yanzu idan jamhuriyar musulunci ta kai wannan harin, to kun ga yanzu wannan hari na biyu kenan. Idan ba ku manta ba, ƙasar mamaya akwai lokacin da ta dinga kai hare-hare, ita ma ta kai hari har gidan fadar shugaban ƙasa, har fadar shugaban ƙasar Siriya ta kai hare-hare a daidai lokacin da ƙasar mamaya ta yi ƙoƙari, ta yi yunkurin yin mamaya a cikin Siriya, inda dakarun Siriya suka yi ƙoƙarin tsayar da ita, da suka so su haɗa kai da Turkiya, inda ƙasar mamaya ta nuna wannan abin ba zai sako ba, ta dinga kai manya-manyan hare-hare a barar barar na sojojin Siriya, a ciki har da fadar shugaban ƙasa. Mun kawo muku bidiyo 'yan watannin baya da suka wuce wanda bai gaza shekara ɗaya ba. To a yanzu fa gashi za a maimaita. Jamhuriyar musulunci ta ce idan Siriya ta katse, ta sake ta shiga, to ta tabbatar da cewa fa za ta kai hare-hare sama da gurare 100, sama da gurare 100, kuma wannan guraren muhimman gurare ne na sojoji. Sannan a ciki ta ce har da fadar shugaban ƙasa. Kun ga wannan zai nuna cewa Siriya tana cikin tsaka mai wuya. Idan ta sake ta kai wannan hara ko kuma aka haɗa kai da ita, to ma'ana ta za a iya safa Siriya cikin lokaci ɗaya. Dama ita an ajiye ta ne saboda mi? Saboda muradun ƙasar America da kuma muradun ƙasar Ƙasar mamaya wajen amfani da ita wajen yakar musulmi da musulmi. To fa wannan karan Jamhuriyar Musulunci ta ruguza wannan tsarin. Tunda Jamhuriyar Musulunci ta zama world power a Middle East gabaki ɗaya, to ta tabbatar da cewa yanzu irin wannan haɗakar a haɗa a tara sojoji nan ko kuma a tara wasu ƙungiyoyi nan wajen tinkaran wasu ƙungiyoyi sun riga sun ƙare. Ita da kanta za ta dinga ɗaukan mataki kan mataki tunda Allah ya riga ya bata. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya da kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su, idan kuma masu shiriwa ne. To alhamdulillah jama'a, ƙasar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar yau wannan sun yi wani babban zama inda suka tattauna akan abubuwan da suka shafi Falasɗinawa, musamman akan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma yarjejeniyar ajiye makaman dakarun musulunci na Hamas da kuma ɗaukan matakin da ƙasar mamaya take wanda take kashe Falasɗinawa babu dare babu rana. Sai yau ƙasar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar suka tattauna akan yiwuwar cewa za su ɗauki mataki mai tsauri akan hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa akan Falasɗinawa, tunda ƙasar mamaya ta ƙi sauraron su kuma ta ƙi ta dakatar da kai mamaya, yin mamaya a Falasɗin da kuma kai manya-manyan hare-hare, musamman akan waɗanda ba su ji ba su gani ba a Falasɗinawa. Wato haɗin gwiwar da ya faru ne dalili akan me? Dalilin irin mamayar da kuma kashe Falasɗinawa da a ƙasar mamaya take yi, da kuma sharuɗoɗi da dakarun musulunci na wato na Falasɗin Hamas kenan wanda suka ɗauka, da kuma bin yarjejeniya sau da ƙafa. Idan na ce yarjejeniya sau da ƙafa, ina nufin tun da aka yi yarjejeniya wajen tsagaita wuta da kuma yadda za su ajiye makamansu, wajen yarjejeniyar da aka yi, dakarun musulunci na Hamas sun bi dukkan ka'idodi a cewar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar, inda suka ce da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar, inda suka ce sun bi dukkan ka'idodi wajen ka'idodi da kuma alƙawarurruka wanda dakarun musulunci na Hamas suka ɗauka, wanda suka dakatar da komai, suka daina hare-hare kuma suka daina kaiwa ƙasar mamaya hare-hare. Amma tun daga wannan lokacin ƙasar mamaya bata dakata ba, tana kai mugayen hare-hare a ƙasar mamaya, kuma tana mamaya, kuma tana kashe al'ummar manzan Allah. Inda wannan haɗin gwiwa suka tabbatar da cewa to za su shiga faɗan gadan-gadan, za su ɗauki mataki ƙasar Turkiya da ƙasar Masar wajen farmakar ƙasar mamaya idan bata dakata ba. Amma kun san dan me aka yi wannan mitin ɗin a yau? Kun san kuma saboda me suka tattauna haka? Wallahi azum ba komai ba ne, munafurci ne. Kun san me yasa? Sai da ƙasar ma wato sai da Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa a jiya ba za ta buɗe ruwan Hormuz ba, kuma sannan ba za ta tsagaita wuta ba sai muddin sai ƙasar mamaya ta dakatar da irin har-haren take kaiwa, musamman a Palestine da kuma ƙasar Lebanon, wato a kudancin Lebanon, kuma ta daina mamaya. Sannan shine kadai za ta bari a zo a zazzauna wajen yadda za ta bar jiragen su da kuma yadda za ta tsayar da yaƙi a Middle East. Shine wa'annan, saboda su yanzu abun kunya ne ya same su. Suna ɗaya wanda na ɗaya daga cikin waɗanda suka yaudari dakarun musulunci na Gaza, suka yaudare su, suka hana Jamhuriyar Musulunci ta shiga wannan sasancin, suka hana ta, suka kakkare ta gabaki ɗaya. Sannan kuma su kuma ba su ba da kariya wajen yadda ƙasar mamaya za ta daina mamaya da kuma kai musu hare-hare ba. Amma yanzu da Jamhuriyar Musulunci ta fito gadan-gadan wajen shiga lamarin da ko ana so ko ba a so, to yanzu an ƙara zugo su, sun ƙara zuwa, sun ƙara wawan, sun ƙara yin mitin ɗinsu na banza wajen yadda za su nuna duniya cewa suna tare da Falastinawa, suna tare da al'ummar Gaza. Dole ne su har ma suna ikirarin cewa za su farmaki ƙasar mamaya muddin idan bata dakata ba. Amma a taƙaice, idan ka tsaya ka duba, wannan wani sabon yaudara ne da kuma ɗauke hankalin duniya yadda za a bar ƙasar mamaya ɗin ta ci gaba da mamaya ta ci kuma gaba da kai da mamayar ta da kuma kashe Falasɗinawa, tunda daman an yaudari Falasɗinawa ne dalilin ƙasar Qatar da su wa'annan ƙasashen da suka zo suka hana dakarun mu komai, kuma suka bar ƙasar mamaya take ci gaba da kai harare. Amma yanzu tunda Jamhuriyar Musulunci ta kusa kanta, dalilin kar su ji kunya, to za su dakata wajen yin kurari, wajen yin burga, wajen yin komai wannan wanda kuma ba a cikin ransu ba ne. Babu yadda suka iya ne, dole ne su fito su yi magana. In kuma ba su fito ba, me yi da gasken za ta fito, kuma an tabbatar da cewa za ta dakatar da ƙasar mamaya nan take ba tare da ɓata lokaci ba. To Allah ya sa.
Bayani sharhi akan maganan Malam Abubakar Alkali Zaria, 'yan uwa suna ta turo mun kan maganan cin naman mage. Saboda haka yanzu bari in bar ku da abin da yake faɗa ku ji, sai mu zo muku bayani insha Allah.
Dan Allah kowa tsaya. Wannan bidiyon kowa yana buƙatar wasu amsoshi guda biyu, kuma ni ma ina buƙatar su. Ba da kallon bidiyon.
Kana kuma jin kwaɗayin nama, kuma baka da halin siyan nama, kana da mage a cikin gida, yanka ta. Ko haramun ne? Dokta, ko haramun ne? Wai dokta ce in ka yanka ta kare kuma ba sai ka yi haƙuri. Ko ka nemi.
Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, wannan magen ce yanka zai ci ko kuma wani abun ne ya kama da magen? Ni na kasa ganewa, an rudar da ni. Dan Allah wanda ya gane ya gaya min a ƙwarai. Sannan kuma ina so in gaya muku, studio mun yi sauƙin wali.
Wannan matashin yaro ya yi tambaya akan cin naman mage. To lallai cin naman mage, idan kai ɗan mazhabar Malikiya ne, idan kai ɗan mazhabar Shafi'iyya ne, idan kai ɗan mazhabar Hanabila ne, to cin naman mage haramun ne. Cin naman mage haramun ne, Malam Abubakar Alƙali. Da ka yi bayani, da mage da ɓera da gafiya cin su haramun ne. Eh, cin su haramun ne domin akwai hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cin naman su. Amma za mu fara bayani akan shi magen, ko me malaman mazhabobi suka tafi, Hanafiya, Shafi'iyya da Hanabila. Bari mu fara tafiya da Malikiya. Su Malikiya sun karhanta ne, amma mazhabobin nan guda uku, Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila, yahrimuna akala lahmil qit, su sun haramta cin naman mage. Li'annahu min as-siba'i zatil anyabi, domin suna daga cikin dangogon zakoka. Mage tana daga cikin dangogon zakoka wacce take da fiƙa. Duk dabbar da take da fiƙa haramun ne a ci ta, sannan duk dabbar da ta iya zuwa ta farauta ta kamo wani abu mai rai ta ci da haƙora, to haramun ne a ci ta. Malam ya ce wa qad warada nahyu an akli kulli zinabin min as-siba'i. Haƙiƙa hani ya gangaro daga cin duk wani abu wanda yake da fiƙa na daga ainihin dangin zakoka, haramun ne a ci shi. To da wannan ne malaman Hanafiya, malaman Shafi'iyya da malaman Hanabila suka ce cin naman mage haramun ne. An fahimta ko? Su kuma Almalikiya suka ce almashhuru inda Almalikiya, abin da ya shahara a wurin Malikiya, karahatan, wannan an karhanta ci, makaruhi ne. An gane ko? Eh, makaruhi ne. Ko kuma au man'i akalil hirri ma tafsili fil mazhabi, ko kuma a'a, su kansu a Malikiya akwai wanda suke ganin ma haramun ne cin naman mage. Haramun ne cin naman menene? Mage. An fahimta ko? Wa min adillati tahrimi, daga cikin dalilan da ya zama naman mage haramun ne, shine hadisun Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzon Allah da yake cewa kullu zinabin minas siba'i fa akluhu haram, rawahu Muslim. Duk abin da yake da fiƙa, kullu zinabin, duk abin da ke da fiƙa, minas siba'i, na daga dangogon zakuna, mage tana daga dangin zaki, fa akluhu haramun, cin wannan abun haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne Hanabila da Shafi'iyya da kuma Hanafiya suka ce cin naman mage haramun ne. To saboda haka Malam Abubakar Alƙali, ka daina yin yawan ba da fatawa kawai ba tare da ka yi bincike ingantacce ba. Yanzu ka ce cin naman mage halal ne, ga wani bawan Allah ya kamo mage ya yanka yana ci. Eh, Annabi ya ce inna ma hiya min ad-dawafina alaikum, ita mage an yi ta saboda ta riƙa kewayawa akan ku, ba a ce ku ci ta ba. An fahimta? Kamar yadda doki da jaki da alfadari, wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, da doki da jaki da alfadari, Allah ya ce don ku hau ku yi ado ne, ba don ku ci ba. Amma yanzu kana kallo irin su Lukuwa Sokoto ya ce litarkabuha wa farfesu, ku hau kuma ku yi farfesu, ya halatta cin naman doki. So ku rinka bibiyan mas'ala ta fiqhiyya na malaman fiqh, Malam Abubakar Alƙali, kamun a yi magana a rinka bincike akan magana. A gaskiya mafi ingancin maganganu, mafi yawancin magana shine na cin naman mage haram ne, ba halal ba ne. Cin naman mage halal ne, haramun ne, domin a zamanin Annabi ba a ci ba, Annabi bai ci ba, ko bai ce sahabbai su ci ba. In kuma akwai inda Annabi ya ci mage ko sahabbai suka ci naman mage, sai ka kawo mana. Annabi ya ce, malamai kuma sun kafa hujja da kullu zinabin minas siba'i fa akluhu haramun. Duk abin da ke da fiƙa, wanda ke da dangoga, wanda ke na dangogan zakoka, to cin shi haramun ne. An fahimta ko?
Sannan bari mu yi muku bayani akan maganganun malamai. Za mu fara da aqwalul ulama min akli lahmil qiddi, maganganun malamai bisa ga cin naman mage. Al-Imam Nawawi, an gane ko? Ash-Shafi'i, al-Imam Nawawi wanda yake kan mazhabar Shafi'iyya, ya faɗi a cikin fil majmu', a cikin majmu' nashi, ya ce al-qiddu, ita mage, min al-haywanat allati yuhramu akaluha, tana daga cikin dabbobin da ake haramta cin namanta. Li'annahu min as-siba'i allati laha nabun, domin ta daga cikin dangogon zakoka da take da fiƙa, da take iya farauta. To saboda haka a wurin Imamun Nawawi a Shafi'i haramun ne cin naman mage. Kuma Imamun Nawawi daga cikin manya-manyan malaman da muke amfani da littattafansu, shi Arba'una, shi Kitabul Azkar, littattafan shi suna da yawa na addini. To akwai Ibnu Qudama Al-Hanbali, babban malamin nan Ibnu Qudama Al-Hanbali, shi ma ya faɗa a cikin Al-Mughni, ya ce wala yu'kalu al-hirru, ba a cin mage, wala yu'kalu al-hirru, ba a cin mage. Sai ya ce wa huwa al-qiddu, shine mage. Sai ya ce wa bihi qala Shafi'i, wannan magana Imamu Shafi'i shi ma ya faɗa, wa ashabur ra'ayi, da ma'abota ra'ayi. An gane ko? Wal ilalu, illan da ke tattare da mage, zalika wannan yakunu, yana kasancewa ne hushi min zawatil anyabi, yana daga dabbobi masu fiƙa. Kuma Annabi ya haramta cin dabbobi masu fiƙa. Kai ba ma mage ba, cin ɓera haramun ne, cin gafiya ma haramun ne. Sai dai muna yara mun ci, Allah ya gafarta mana, amma hatta cin gafiya haramun ne. Eh, hatta cin gafiya haramun ne. An fahimta ko? Saboda haka magana mafi inganci cin naman mage haramun ne, magana mafi inganci cin naman ɓera haramun ne, magana mafi inganci cin naman gafiya ma haramun ne. An fahimta ko? Idan mun duba al-Imamul Kasa'i al-Hanafi, shi ma zakara anna min as-siba'i allati la yahillu akaluha, ya ce mage tana daga cikin dangogon zakoka da baya halatta a ci ta. In ji wa? Al-Imamul Kasa'i, babban malamin hadisi, ya ce ma kana min zawatil anyabi, duk wanda ya kasance daga cikin dangogon dabbobi masu fiƙa, wa yadkhulu fihi al-hirru, ya ce mage ma ta shiga. Abin da nake so ku fuskanta, musamman kai Siraju Dogara, abin da nake so ka fuskanta shine idan aka ce mafi yawan malamai, jumhurul ulama, mafi yawan malamai sun tafi akan abu kaza haramun ne, to barin amfani da wannan abin shine mafi inganci. Saboda yanzu misali idan Hanabila, 'yan mazhabar Hanbaliya sun ce haramun ne, idan 'yan mazhabar Shafi'iyya sun ce haramun ne, an fahimta ko? Idan ya zama 'yan mazhabar Abu Hanifa sun ce haramun ne, to sai Imam Malik ya ce shi ba haramun ba ne, to za a ɗauki maganan wa'ancan malaman mazhabobin guda uku domin su ne jamhur, sai a yi amfani da shi. An fahimta ko? Sai a yi amfani da shi saboda me? Su suka fi rinjayar da hujjojin cewa wannan abun haramun ne. An fahimta ko? Yawwa, amma dai mutlaƙan mutum ya zo ya halatta cin naman mage, wannan ba adalci ba ne, ba kuma ilimi ba ne. An sauka akan doron ƙa'ida, gare ya istisna'i. An fahimta ko? Amana ce ta ilimi, shi sa muka zo muke gaya muku, kar ku ji fatawa daga bakin alƙali, yau ta kama magunan ku kuna cinyewa. Annabi ya ce an halicci mage ne saboda su rinƙa zagayawa a jikin ku, ba don ku rinƙa kama su kuna ci ba. Amma dabbobin ni'ima, Allah ya saukar da Suratul An'ami, suran dabbobin ni'ima, ga su nan awaki, shanu, raguna, duk wannan ku yanka su ku ci su. Amma mage wannan an yi ta ne kawai saboda ta rinƙa kewayawa a tsakaninku, in ji Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Ibn Rushd al-Maliki. Ibn Rushd babban malami ne, shi ma malamin fiqhu. Zakaral khilafa fi sibai, ya ambaci saɓani a cikin dangogon zakuna. Wa bayyana anna mazhaba Maliki, ya bayyana lalle mazhaban Maliki fi kasirin min sibai, a cikin da yawa daga cikin dangogon zaki zakuka, laisa ka qaulil jamhuri, ba kamar maganar jamhur ba ne fi tahrimi, a wurin haramtawa. Walizalika tawajjaha fil mazhabil Maliki, saboda haka ya fuskantar a mazhabar Malikiya tafsilatin, bayanai fi hukumil hirri, a cikin hukuncin mage. To.
To al-Imamu Shafi'i rahimahullahu, shi Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama, ga abin da ya ce. Nassa ya yi bayani ala taharimi akadil hirri, ya ce haramun ne cin naman mage, cin mage. An fahimta ko? Imamu Shafi'i rahimahullah. Li'annahu, domin ita mage, dakilun fi umumin nahyi, ta shiga cikin gamewa wurin hana cin namanta. Ana akali kulle zinabin minas siba'i, shine a ci duk a ci dangogon zakoka, duk wata dabba da take da fiƙa daga cikin zakoka, to mage ma ta shiga ciki. An fahimta ko? Sannan malam ya ce jamhurul fuqaha, mafi yawan malaman fiqihu, su ne alhanafiya wa shafi'iyya wal Hanabila, sun tafi ala tahrimi akadil kiddi, a bisa haramun ne a ci mage. To kaga tunda jamhuri sun tafi, to wannan shine ake cewa tunda jamhurin malamai sun tafi akan haramun ne, ba mazhabobi guda uku, ɗaya ne ta ce makaruhi ne, ita ba ta ce halal ba ne, ta ce makaruhi. Abin mai a tuna, akwai abin da ake cewa halal, akwai abin da ake cewa makaruhi, an karhanta. Sai in ya zama dole babu nama, ba wai in tana gidanka kawai ka kama ta ka yanka ba, ya zama dole ba akuya ba kaza, duk wani nama da za a ci babu. To ita Malikiya sai ta karhanta, ta ce to ba dai so a ci ba, ba so a ci ba, amma in dai har ana son a ci naman, babu naman, kuma za a iya shiga wani yanayi in ba a ci naman ba, to sai a ci a Malikiya. Shine makaruhi. Yawwa, shine makaruhi, shine abin da ake cewa makaruhi. An fahimta ko? An fahimta ko? To sannan za mu zo hukunci na gaba. Mun gama da hukuncin mage, za mu tafi hukunci kuma akan cin naman gafiya. Ita gafiya sunanta a Larabci aljurazu, gafiya kenan. So shi kuma ɓera alfa'aru ko alfa'aratu. An ce alfa'aratu macen ɓera, an ce alfa'aru shi kuma ɓera. To cin gafiya ma wannan da muke yi, da matasa suke yin cin gafiya, shi ma cin gafiya haramun ne, cin gafiya haramun ne. Dalili a bisa tabbatar da cewa cin gafiya ainihin haramun ne, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kamsun fawasiqun yuqtalna, abubuwa guda biyar fasikai ne, kashe su ake yi. An gane ko? Fil harami, a haramin Makka. Na farko sai Annabi ya ce alfa'aratu, bera. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bera kashe shi ake, ba a cin bera. An fahimta ko? Ba a cin bera. Wa kaunul fa'ar, kasancewan bera, min al khaba'is, yana daga ainihin abu masu ƙazanta, wal mu'zayat, yana daga cikin dabbobi masu cutarwa. Wa li'annahu la yu'kalu, ba a cin bera adatan, ga al'ada. Qala al ulama'u bi tahrimi aklihi, malamai sun yi bayani haramun ne cin bera. An fahimta ko? A Shafi'iyya da Hanabila da Hanafiya yahrimuna akalal fa'ari wal jurzi. Mazhabar Malikiya da Hanabila da Hanafiya sun haramta cin naman bera da gafiya. An fahimta ko? Naman bera da gafiya. Malaman Hanafiya suka ce nasu ala tahrimi akadil fa'ari, sun yi bayani akan haramcin cin bera, li'annahu min al-haywanatil mustaqzara, suna daga cikin dabbobi masu ƙazanta, wa darra, ko masu cutarwa. Su kuma Malikiya sai suka ce annal fa'arata, lalle bera, la yu'kalu, ba a ci. Wa zakarul fa'ara, sun ambaci dabbobi bera, min dummil haiwanati, daga cikin dabbobi allati la yahillu akaluha, wanda su daman nan Malikiya ba su saba da Hanafiya da Hanabila da Shafi'iya ba. Su ma a wurin Malikiya cin bera haramun ne. Za ga an je daji an kamo beran daji ana ci. A'a, cin bera haramun ne, eh, haramun ne. Eh, duka mazhabobin malaman fiqh sun tafi aka bisa cin bera shi ma haramun ne. An fahimta ko? Shafi'iyya sarrahu bi tahrimi akadil fa'ari, su ma Malikiya, Shafi'iyya sun yi bayani, sun yi cikakken bayani a bisa haramun ne cin naman bera. Wa minhu aljurazu, daga cikin bera akwai gafiya, li'annahu min al-khaba'is, domin duka suna daga cikin dauɗa, ƙazanta. Gafiya fa har cin mushe tana yi, har cin naman mutum tana yi a makabarta. Saboda haka ta cin naman gafiya ba wai cin shi banza barin sa banza ba ne, a'a, haramun ne cin naman gafiya. Eh, haramun ne. Yawwa.
Sannan alhanabila nasu ala tahrimi akal fa'ari. 'Yan mazhabar Hanbaliya su ma sun yi bayani akan haramcin cin ɓera. Li'annahu min alhayawanat allati warada shar'u bi qatliha, domin ɓera yana daga cikin dabbobin da shari'a ya gangaro cewa za ka gan shi ka kashe shi. Wa li'annahu mustakbasun, domin dabba ne mai ƙazanta. Wal jurzu, amma shi gafiya, akbaru min al-fa'ari al-mu'tad, ga al'ada za ga yafi ɓera girma. Wa huwa dakilun fi jinsihi, shi ma ya shiga cikin jinsin ɓera. Gafiya ita ma ɓera ce. Wa hukmuhu inda ulama, da hukuncinsa a wurin malamai. To ga hadisin wa min al-adillati, daga cikin dalilan da aka ce haramun ne cin waɗannan dabbobin, hadisun nabi, akwai hadisin manzo Allah da ce kamsun fawasiqun, dabbobi guda biyar fasikai ne, yuqtalna, kashe su ake yi, fil hilli wal harami, a lokacin kafin mutum ya ɗauki harama, bayan ya ɗauki harama. Ma'ana su ko a cikin harama mutum zai je aikin hajji ko umara, in ya gansu an yadda a kashe su. Na farko shine alhayyatu, maciji, wal gurabul ablaq, wal gurabul ablaqu, wal gurabul abqa'u. Idan an ce al gurabul abqa'u, wa huwa al gurabul lazi fi rishihi bayadun wa sawad, shine hankaka mai fari da baki. Duk inda kaga hankaka mai fari da baki, kashe shi ake yi. Hankaka ne, an gane ko? To, na biyu kenan. Na uku, wal fa'aratu, sai bera, sai wal kalbul aqur, sai kare mai yawan ciwo, an gane ko? Mai yawan cizo kai. Sai wal hudayya, wal hudayya, an fahimta ko? Idan an ce alhudaya, shine wani tsuntsu ne wanda yake kama da shirwa, wanda yake kama da shaho. To shi ma wannan tsuntsun ya kasance za ka ga yana kama da shaho. To shi ma wannan tsuntsun an yadda a kashe shi. Wayannan su ne dabbobi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ya ba da dama za a iya kashe su. Saboda haka ku isar da wannan saƙo zuwa ga al'umma. Wannan fatawa ta Malam Abubakar Alƙali tana buƙatar bayani. Cin naman mage haramun ne a wurin malaman Shafi'iyya da malaman Hanafiya da malaman Hambaliya, amma a wurin malaman Malikiya su kaɗai suka ce makaruhi ne. Me makaruhi? Shine ba a so a ci ba. Su ba su haramta ba, amma ba a son a ci. Shine ma'anar makaruhi, ba a so a ci. Sai dai in ya zama duk duniya ba nama a wurin Malikiya, amma a wurin Hanafiya, Hambaliya, Shafi'iyya haramun ne cin naman mage. Ɓera kuma wannan haramun ne, babu wani ɓeran daji da ɓeran gida, duk ɓera haramun ne cin shi. Hakan nan gafiya ita ma haramun ne cin ta. Ku isar da saƙon nan ya je zuwa ga al'umma domin su fa'idantu. Wannan matsala ce ta fikihu. In mutum bai fikihu ba za a sama damuwa. Matsala ce ta saɓani, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan cewa haramun ne cin.